من العبد إبراهيم شوقا ومغرما. الطيف سرى مع أن ركبي يمما مواطن خير الناس للسير صمما. فهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أمين الله خازن سره. يا ترى إني
Alkarmawi, Allah dai ya saka masa da alkhairi. Tarurruka wayanda ake yi gurare, jihohi, ƙasashe daban-daban, Allah yake shigar da shi mana, muna ma Allah godiya.
A da'ira ta addinin Musulunci, ko da ba ka ɗariƙa Shehu Tijjani, ka san waye, ballantana wanda yake cikin ɗariƙar. Da an ce an san nasabar mutum, ai an gama. To Shehu Tijjani ba shi da buƙata da a ce Shehu shine kaza, Shehu shine kaza a tarihin rayuwa. Sai dai kawai mu ƙarfafa zukatanmu, mu kuma daɗa yin saiti da hankulanmu zuwa me Allah yi mana, waye Shehu Tijjani, yaya yake, don ka san me Allah ya maka kai ɗan uwa musulmi da Allah ya haɗa ka da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani wani bawa ne na Allah da aji uku ne kawai ake ɗaukewa, ko ka ce biyu, a halittar Allah kakab ya fi kowa. In ka ɗauko annabawa kai musu aji, ka ɗauko mursalai kai musu aji, ka ɗauko sahabban annabi suka rayu da shi kai musu aji, ba aji uku ba? To in ka so ka haɗa annabawa da mursalai, ka sa sahabban manzon Allah, to bayan waɗannan, ban ce ma iya al'ummar Annabi Muhammadu ba, a tun daga sannan Allah ya fara mutum Adamu har zuwa ranar da Allah zai daɗe ƙasa a daina kowa da kowa, Shehu Tijjani ya fi kowa. Adal Muhtari, mai waƙa yana cewa: adal muhtari ɗaha wa anbiya, adal muhtari ɗaha wa anbiya'i wa ashabin nabi ahlul inaya, laqad faqa al-anama jami'i kulli durran. Shehu Tijjani, in ka cire annabawa, in ka cire mursalai, in ka cire sahabbai da suka zauna da manzon Allah na farkon su har zuwa ƙarshen su, to kowane ne mutum, ko daga ina ya taho, Shehu Tijjani shine ogansa a salihan bayi. Saboda haka yan uwa, mu riƙe da kyau. Kuma ɗariƙarsa ɗariƙa ce ta farala, ɗariƙa ce ta an ba mu mun ci mun sha mun gode, shi sake ce mata ɗariƙatar shukuri. Ɗariƙa ce ta nutsuwa, da ka riƙe carbin, ka riƙe soyayya, za ka ganka a nutsa, ba kai ba inda inda, ba kai ba kai kawo. Saboda aka ɗan uwa, a haɗu a tsaya a riƙe da gaske. Abubuwan da muke samu da yake zama mushkiloli a ciki kuma mu yi ƙoƙari mu kawar da su. In an ce menene ɗariƙa, kamar da Shehu ya gaya mana a littafinsa Albayanu wata Biyan fi Tijaniyati wa Tijaniyin, shi ma ya riko daga abin da Shehu Ibrahim Riyahi ya faɗa me ɗariƙa Tijaniya. Ya ce abubuwa uku ne.
Abu na biyu, salati ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A'a, ko da wace siga kai wa Annabi salati, muna yi ne da fatihi lima ughliqa, dan ya fi kowace siga daraja da girma a wajen manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'a, sallallahu alayka ya Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi. Da kowace siga. Abu dai na biyu a ɗariƙar Tijjaniya shine salati ga Annabi. Abu na uku shine kalimatul ulya, kalimatul tauhidi, kalimatul ikhlasi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shine abin da ake cewa Tijjaniya. Wannan shine Tijjaniya, shine ɗariƙar, kuma shine wuridin. Kuma Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani a shekara ta 1196 ya bar Tulmisana ya tafi Abis Sanguna da Shalala. Ya je ya sauka gidan wani malami mai albarka, ba don neman karatu ba, don neman komai ba, don shehu ya cika da karatu. Duk inda ya juya iyawo tafiye-tafiye, Shehu Tijjani yana yi ne don neman haɗuwa da mazaje na Allah da za su sadar da shi da manzon Allah. Kamar yadda mai malamin faɗa, wa jala fi ɗalabi ahadullahi adat kulli abidin awwal. Shehu Tijjani ya gewaya, ya gewaya, ya yi yawo don neman haɗuwa da mazajen Allah. Ba san mutum ba zai taɓa zama namiji ba sai ya haɗu da mazaje. To haka Shehu Tijjani. To a wannan tafiyar, idan ya ji an ce ga wani malami, ga wani shehi mai albarka, sai shehu ya je zuciya a tsarkake. Shehu Tijjani sai ya je domin ya samu albarkan nan ta malamin nan, domin ya je ya samu wato ainihin abu wanda zai sadar da shi zuwa wato ainihin hanya ta wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadar da shi wanda zai sadar da shi, wanda zai wasalar da shi da kakansa Annabi Muhammad. Shehu Tijjani mai tsananin son Annabi ne. Shehu Tijjani mai tsananin kiyaye dokoki ne na shari'ar Annabi Muhammad. Shehu Tijjani mai tsananin riko ne da bi ga sunnar Annabi Muhammad. Kasiran akan gane kai duk inda jinin Annabi Muhammadu yake, za ka gan shi mai tsananin shauki, mai tsananin bi, mai tsananin riko da hanyar Annabi Muhammad. Na Shehu Tijjani ya kai ya kawo cikin haka. Da haka shehu da ije wannan garin ya sauka a gidan wannan malamin a Shehu Mahmud Asanguni. Shehu Tijjani ya ta hidima, tare da cewa shehu zai biya wa malamin karatu, don ya ji tafsirinsa a duk garin ba mai tafsiri kamar shi, ba masanin hadisi kamar shi. Amma da Shehu Tijjani ya ji karatunsa sai ce, "Ya shehi, da gyara, yadda kake fassara Alkur'ani ba haka ba ne, yadda ka fahimci hadisi ba haka ba ne." Sai Shehu Tijjani, malamin ya yi tawaru, ya kwantar da kai, ya ce to yana so shehu ya koya masa. Da shehu ya fara koya masa karatu, shehu zai sa shi a ɗaki su kwana ana ba shi tafsiri da hadisi, ya sai ji sannan ya fara. A waje kuma za a fito da almajirai, shehu yana gefe, shi kuma yana ci gaba da koyarwarsa, amma yana canja usulubi domin ya samu gundarin asalin abin daga masu shi, shine maulanmu shehu Ahmadu Tijjani. Kuma Shehu Ma a gidan nan ba, ya yi wa malam wanki, ya ɗebo ruwa. Shehu Tijjani malamin ya ƙi shi, a muradi yake so ya samu, shine albarka. Abin da Shehu Tijjani yake yi kenan. To rannan ranar Litinin a cikin wannan shekara ta 1196 ya dace ranar Litinin Jimadal Ula 17 da shi da yamma, Shehu Tijjani ya ɗauko ruwa a hannu guda biyu, ya taho yana yokwana zai shiga da ruwan gidan a bakin lungun da yamma bayan la'asar. Ba fa da rana ba, ba da daddare ba. Kasan Allah shi ya fi kowa hikima, Allah shi ya fi kowa iya faɗa jajiya, Allah ya fi kowa iya faɗa. In aka yi faɗa da Allah, shi ya fi sanin yadda zai kayar da mutum. Dan da da daddare ne abin ya faru, wasu ta za su Shehu mafarki ya yi, ko da da rana ne za a ce Shehu ko yana kailula ne ya ga manzon Allah. A'a, sai aka zo da Shehu Tijjani ya gamu da manzon Allah, ya bashi ɗariƙa da yamma. Da yamma kuma lokaci ne da ba a bacci in dai ba lalura ba, ba musamman malamai. Malamai ba sa yin bacci da la'asar. In kaga malami a kwance, to wata lalura ce, domin lokacin ba a bacci. Zan ma faɗi wannan hadisin domin kowa ya riƙe, na san wasu sun san shi. Annabi ya yi mana ishara da hannu da bacci bayan la'asarin ba da lalura ba. Ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda yake yin bacci da la'asar ba da lalura ba, ya kwanta ya yi bacci, to in ya haukace kai ya zargi kowa sai kansa. Wala ya lumanna illa nafsa. Don kan mutum ya je ya lizinci bacci bayan la'asar, an kwambi ya fara buge-buge da surutu ya ce an sa ma hannu. A'a, kai ka sa wa kanka ido da hannu da ƙafa na hauka. To saboda haka kaga ashe idan za a samu wani ya yi bacci da yamma, to ba za a samu malami ya yi bacci ba don ya san wannan, balle Maulana Sheikh Ahmad Tijani. Saboda haka sai Allah ya kawo wannan shuhudin da wannan mulaƙati da manzon Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo shi da la'asar. Shehu yana cikin hidima, yana juyowa haka ya shigo, sai ga sayyidul wujuda a tsaye. Ya ga annabi ido da ido. Manzo Allah ya kama hannunsa ya ajiye masa wannan ruwayen da ya ɗauko, na hagu da na dama, kuma ya ce da shi, ni ne shugaban halitta, sayyidul wujudu kenan ko ana sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullah. Saboda haka sai ya ce da shi, shehunan da ka riƙa da ɗariƙun da kake yi duk ka bar su ka ajiye su. Yau ni ne shehinka, ni ne mai tarbiyyantar da kai, ni ne malaminka, kuma ga ɗariƙa ta, ka fake da ita ka riƙe. Manzala ya ce da shi, ka fake da ɗariƙa ta. A nan ne manzala sallallahu alaihi wasallama ya lakana masa Tijani ne, domin shi ne muridin farko, shi ne muƙaddamin farko, shi mai ɗariƙar ya fara ba shi ne Annabi Muhammad. Saboda haka shehunmu radiyallahu anhu dama yana da abubuwa a ransa na kai kawo na damuwa saboda sanin kadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijjani ya farka tun daga kakansa Salimu dan Ahmad Sharif. Sharif ake cewa, duk gidansu kowa sharif ne, Sidi wane, sharif wane, sidi duka. Amma shi saboda tsananin ganin girman Annabi Muhammad, saboda tsananin sanin Shehu Tijjani da kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasa nutsuwa. Yanzu mu sharif ne, amma ba yana inkarin su sharif ba ne, amma girman abun ya yi kaka kaka. Saboda haka ya zai samu ta hakikin abun? To rannan suna ganawa da manzon Allah, Ma'aiki yana bashi, yana cewa ka ba duk wanda ya buƙata daga muminai musulmi, ka ba su wannan ɗariƙar tawa. A zuciyar Shehu yana so ya tambayi manzon Allah wai yaya nasabarsa da shi ne. Kafin ya ce komai, ka san manzon Allah. Mal Alfazazi yana cewa basirun bisirril gaibi qabla qiyamihi. Kafin ya tambaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Yana faɗar haka ba nutsuwa ta zo ba. To sai Shehu ya fara tunanin, to ina nasabar Hassan ne ko Husaini a zuci fa. Sai manzo Allah ya dafa shi ya ce: wa nasabuka ila al-Hasan sahihun, nasabar ka ingantacciya ne zuwa ɗana Hassan. To Shehu Tijjani daga nan himma ta ƙaru, muradi ya samu, kuma gani na manzon Allah bai kuma yanke masa mutum daga sannan. Shine Maulanmu Shehu radiyallahu anhu, kamar da kowa sani a sansala ta mu, Shehu Ibrahim yana cewa wanda duk ya inkarin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido, to mu mun sani hakika shi baya daga cikin ahalin ya ga Annabi. Ƙarya ne, baya ganin akwai likita a ciki. Wanda ya ce ba likita a ciki zai zauna? Baya kan layi. To haka lamarin yake. Wannan ya yarda da ganin Annabi, ana ganin Annabi, Shehu ya ga Annabi, ya karɓo ɗariƙa daga manzon Allah, to ya bi layi, zai ga manzon Allah. Wannan ko abin ya yi man nauyi, ya ce ba a gani ko bai yarda ba, to sai ya fita, ba zai gani ba. Saboda haka yan uwa, wannan shine asalin ɗariƙar mu, ɗariƙa ta manzon Allah. Muƙaddami muridin farko Shehu mu Shehu Ahmad Tijani. Mu kuma da ya ce ya ba mu, ya ba mu. Da shekara 6, shekara 4 ta cika, hijira ta kai shekara 1200, sai manzo Allah ya cika masa da la ilaha illallah. Shine aka samu lazimi, shi aka fara yi, sai da aka shekara 1 da wata 7 ana yi, sannan manzo Allah ya bashi, ya rattaba masa wazifa. Wazifa ko shekarar mu 4 da wata 6 ana wazifa kafin manzo Allah kuma ya ba shehu mu zikirin Juma'a. Haka abin ya zo one by one daga manzon Allah. Saboda haka duk wanda ya ji shi a cikin wannan da'ira ta farala, duk wanda ya ji shi a cikin wannan da'ira ta alhairi, to ya riƙe da kyau, kada a yi da wasa. Kuma idan mutum ya zama ɗan ɗariƙa, don muna da 'yan gayen 'yan ɗariƙa, muna da 'yan bikin 'yan ɗariƙa, wayannan mu gyara. Idan biki ne sai za a yi wani abu na ɗariƙa sannan ne za mu zo mu ne 'yan ɗariƙa, to ba mu ci riba ba. A riƙe ɗariƙar da gaske, wazifa, lazimi, zikirin Juma'a, babu fashi. A ganka cikin jama'ar Shehu Tijjani, a ganka tare da mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi maka shaida da haka. Kar ka yarda a dinga tunanin wani fa yau ba zai zauna ba. To idan mutum ya zama haka, ko ku a'a, yan gayen yan ɗariƙa, idan ana wani abu a Government House ko kuma ana wata harkoki na boko ko na harkokin duniya, an ɓoye carbi, an zo an haɗu da waɗansu da ba wannan hanyar suke so ba, ana hira, ana walima, ana tafawa, an ba, amma carbi an ɓoye. An ce bismillah malam, kai mana addu'a, ka kasa cewa Fatiha da salatul Fatihi, ka kasa salatul Fatihi, to ina ɗariƙa ka take? Wanda ya zama haka, to kar ka raba shi da wancan wanda suke na can hannunka na hagu. Duk wanda ya ɓoye abu, to abin da kake ɓoyewa, imaninka da zuciyarka sun ɗauki wannan abin mummuna ne. Idan abu mai kyau ne, ana ɓoye shi? Ya inganta cikin hadisi. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne wanda Buhari ya rawaito shi, a Muslim an rawaito shi, Turmuzi, Ibn Majah, duk kuma kai ka dawo ma Arba'una Hadis.
Ta maganar da na ji jiya ko wai wani yana wa'azi, shi kuma wani Bafulatani ya zo shigewa, amma shi a nasu karatun arba'una hadisan suke karantawa. In an ce hadisin manzo Allah, arba'una ya sani. To yana zuwa zai shige, sai ya ji wani yana wa'azi irin su wancananka a hadisi na 3681, sai ce, "Kai, ka ji wani makaraci, abinda hadisin annabin bai fi 40 ba." To manzon Allah ne ya nuna mana wani abu na mukashafa ta gaibu da Allah yake masa a wannan hadisi. Wa wani wawa ya tashi ya ce wai annabi bai san gaibu ba. To me gaibu kuma? Ba ni matsayin gaibu, me gaibu? A'a, me gaibin tukun? In an magana ana girmama annabi, a ce wai annabi bai san gaibu, ai ko ta sun yi shakka, ai annabi bai. Inna lillahi wa inna lillahi. Annabi babu abin da bai sani ba. Kuma takadiri da za a ce ma akwai abin da annabi bai sani ba, mu wallahi ya sani, saboda tsananin tsabar sanmu da shi. Yadda za ka zo gaban malamin ka da wani littafi, ya ce maka wannan littafin ban iya shi ba, ban karanta shi ba, amma ka tafi wajen malam wani. Saboda son malamin da kake, za ka je ka ce malamin na malami na bai iya ba, na zo zan karanta. Son annabi ne yake janyo a sakan masa komai na farala, kinsa ne yake janyo a tauye masa wani abu na farala. Wabisatu yana gida da daddare, amma Nawawi ya ce da la'asar a tafsirin hadisin da ya yi, sai ya ce kai, ya kamata mutum ya san ma meye aikin alheri, ma huwal birru. Shine ya tashi ya tafi wajen manzon Allah don ya tambaye shi. Da ya je ya gaida manzon Allah, ya ja gefe ya zauna. Ai bai yi tambayar ba. Mai manzon Allah ya ce, ya Wabisata, ji ita tasalu anil birr. Duk ɗan islamiyyar garin nan ya san wannan. Ji ita tasalu anil birri, albirru husnul khuluqi. Ba an gama ba? To sai manzon Allah, kaji wannan ba gaibu ba ne? To sai ya kuma ƙara mana da wani gaibu, ya kuma bayyana mana wani abin da zai zo. Za a samu wasu mutane a al'ummata suna aikata alheri suna ɓoyewa, ba sa so a gansu su ne. Sai manzo Allah Wabisatu bai tambayi mai ismu ba, laifi. Sai annabi ya ƙara da wala ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yaddali annasu alaihi. Laifi, zunubi, abin ki, abin kyami shine abin da yake sosuwa a zuciyarka kuma kake kin kar mutane su ganka akan wannan abu, shine carbi. Wannan duk ya ce yau yana Tijaniya da baka, yana ɓoye carbi, yana ɓoye a gane yau muna yan zawuya suwa ne, a mun je wani taro ne an zazzauna. Na shiga wata rana taro na irin kuce, kai malam wane yana carbi, wane ko carbi sai ka zo gida za ka yi ɗugu. Ba haka ba ne. Saboda haka ‘yan uwa, muna kan hanya madaidaiciya, muna kan hanya ta daidai, ɗariƙar shehun mu Shehu Ahmad Tijani, ɗariƙar da Imamun Nazifi yake cewa idan baka zama kana kanta ba, kana musulmi, to tun daga nan duniya ka fara kuka, kuka na hasara da nadama. Ala nafsikal ammara tuƙi takhassura idza lam takun min ahliha fil mashi'ati. A mashi'ar Allah, riƙe ɗariƙar mu da kyau. Duk wani hayaniya, duk wani abin da za a yi, bismillah. Kuma alhamdulillah, mu kasan mu a nan arewa, duk ta inda ka bullo, duk abin da mutum ya ɗauko ce zai yi ɗariƙar Tijaniyyar nan dai ko ɗariƙun waliyan Allah kafin ma Tijaniya, duk kakanninmu da iyayenmu musulmin da suke akan addinin annabi suna riƙe da ɗariƙa. Har cikamakin ɗariƙu ta zo ta ce ɗariƙar Tijaniya, Allah ya zaɓi waɗanda ya so, su ne mu.
Alhamdulillah.
Ya saka mu a ciki. Kuma kabiran an kabirin gidansu Gidansu kowa da ɗariƙar Tijjaniya. Ko musamman a nan duk da bana man cewa kullum ina faɗa, shekara ta 1991 muka zo ziyara da 92 wasu ka karɓi ɗariƙa. Daga cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, ba a bari har ranar mutuwa, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Sai mai karɓar suka ce, a dama da wata ɗariƙa? Na ce ba a ma san, a nan da na sani ba a ma san da wata ɗariƙar ba ma, kuma da ɗariƙun, amma kama addinin Musulunci ne, ai da addinai, amma an san da wani addini. To saboda haka yan uwa, mu riƙe da kyau. A ƙarshe ina jan hankalinmu da mu haɗa kai, mu so juna, son juna na Allah dan Allah shine abin da ake cewa mu yi zumunci, mu yi i'tisami, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙe son junanmu dan Allah. Kar ka yarda ka rabu da masoyinka na Allah in dai ba ya taɓa Allah ba. Idan mutum ya bar hanyar Allah ko ya ƙi hanyar waliyan Allah, to lokacin kenan a haɗu cikin Allah, a rabu cikin Allah. Amma muna tare a ɗariƙa tare, gwiwan mu ɗaya, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, mazaunin mu ɗaya, mu ƙi juna, wannan ba kyau. Shehu Ibrahim ya gaya mana ɗariƙar bata cika ba, abin neman bai samu ba, sai mun riƙe mun dawwama a kai, ko mun kiyaye ladubba, mun kuma wato kiyaye sharuɗa, sannan mu so juna, mu yi mu'amala da juna don Allah. Amma bai kamata mu dinga yi wa kanmu lamba da wata alama da ba mu Allah iwa ba. Allah akwai makiyansa Yahudawa, sai ya musu shaida da wata alama, amma sai mu mu zo masoya Allah da Allah yake son mu, muke son Allah, mu ɗauko alamar da iwa makiyansa mu dinga ɗorawa a kanmu, bai kamata ba. An san alamar? Allah ne yake gaya musu Yahudawa, yake gaya wa sahabban manzon Allah, duk yawansu da taron su kar ku damu da su. Kuna ganin su a dunkule ko? Tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana ganin su kamar a dunkule suna tare, ba haka ba ne. Allah ce zuciyarsu daban-daban take. Wannan ba sifar mu bace, sifar ko ta suwa ce ce kun sani, suna ƙoƙarin danne ta, kuma mu mu ɗauko ta. To mu so junanmu don Allah, mu haɗe juna kan juna, kuma mu ci gaba da ainihin abubuwa duka. Duk wani abu da aka nufi Allah da shi, to shi kuma Allah zai nufi abun. In Allah kuma ya nufi abu, sai Allah kuma ya yi abun. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana taimakon bayinsa, Allah yana taimakon wanda duk ya so ya taimaka. To ina kuma ga harkarsa? Saboda haka yan uwa, mu so juna. Zawiyoyin mu uwa ɗaya uba ɗaya. A inda duk kake, shehinka ka girmama shi, ka yi mu'amala da shi, ta shi ne kai gawa ne, shi matacce shi ne mai wanka. Shehin wata zawiya ma ka girmama shi, ka girmama shi, ka so shi, saboda mai da shehinka da shehin wancan zawiyar duka na'ibai ne, wakilai. Wanda kuma ya ce ba Shehu Tijjani ba, ka guje masa, ba ruwanka da shi. Wata farala ce kai ka samu, shi da bai samu ba, Allah ne bai bashi ba. Amma an umarce mu da nisanta da gudu ga duk wanda ya bayyana da ƙiyayya Shehu Tijjani. Man yujalisu mubgir shehi halak wa dhalla fi mahamihim wa fil hulak. Ko zama kai da maƙin Shehu Tijjani, ka halaka, kuma ka ɓata a cikin jejin ƙungurmin jejin da babu hanya. Saboda haka idan ba zaman lalura ba, idan ba zaman takaici da ba yadda za ka yi ba, ba ka da mota, ka je tasha ana yin ainihin yajin aiki, ba mota, kana so ka tafi gida da dare zai yi, aka shiga mota, ka ji a cikin motar Da maƙiyin Shehu Tijjani a ciki, ka zauna cikin motar, to lalura ce. Amma wani da ya zo ya ce sun hawa mota ba mota, tun daga Azare an shiga, wasu su biyu suna ta sukan Shehu, ana ta zagin ɗariƙa. To ba wata mota, ana yajin rashin mai ɗin nan fetur, sun samu mota dare sai. Na ce amma saboda ba mota ka zauna cikin motar tare da mai ƙin Shehu Tijjani, wai ai lalura ce. Na ce to lalura ce haka ne, amma ka je ka istighfari 70,000, 70,000 so bakwai, saboda ka zauna a mota duk da lalura ce. Don ba dan lalura ba ce sai an mata jadidi, amma tun da lalura ce ka je ka yi istighfari. Saboda haka yan uwa, Allah ya ba mu dacewa, kuma Allah ya maimaita mana wannan taro.
Ba wajen zama.
Kuma muna godiya ga Allah, muna kuma gode wa dukkanin wanda ya tsaya a cikin wannan hidima har zuwa ainihin, wato ainihin koda da farin ciki ne, kuma ya kare mu da imani.
Karfe 2, ƙarfe 2.
Allah kuma ya kara wa annabi daraja, Allah ya kara shi karama. Da nake cewa
Allahu Akbar.
التكبير، التكبير.
Allahu Akbar.
Sai ga kushe wasu ko iya wani kala lokacin da ya da kina.